Domin ƙara ƙarfar da zumunci da yake tsakaninmu da ku, da dama da ɗaɗɗan abu na. Akwai kyakkyawar fahimta da mu'amala da alaƙa tsakaninmu da ku ƙwarai da gaske, wanda ba mu san ma ya za mu misalta ta ba gaskiya. Sai dai mu ta gode ma Allah akan wannan baiwar da ya yi muna da bai sa wata husuma tsakaninmu ba. Eh, alhamdulillah gaskiya. Lallai hakikanin gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan taimako da kuka yi, ku gayyace mu domin ƙara ƙarfin da zumunci da ke tsakaninmu da ku, tare da kuma ƙara wa juna godiya da kuma dama irin wanga abin an riga an saba. Kukan zo wurin mu ku taya mu murnar barka da sallah, mu ma mukan zo mu taya ku murnar barka da sallah domin ƙara ƙarfar da zumunci da ke tsakaninmu. Gaskiya abin yana da fa'ida ƙwarai da gaske, alhamdulillah akan wannan ni'ima da Allah ya muna. Wanda hakikanin gaskiya shi ma mai girma Sardauna shi na iyakan nashi ƙoƙari da ku 'yan majalisa dukan ku kuna iyakan naku ƙoƙari na faɗi tashi na ci gaban al'umma. Dama in aka samu gwarzo su kuma aka samu gwarzaye wanda sun kamara mai ba sai ga al'amura suna ta gudana cikin nasara da taimakon Allah ƙwarai da gaske. Lalle alhamdulillah gaskiya akan wannan ni'ima da Allah ya muna. Fatan Allah shi ƙara ba mu haƙuri da juna, shi ƙara haɗa kanmu, shi ƙara kawo mana ci gaban da muka buƙata a cikin al'umma. Wanda shi ma Sardauna shi na iyakan nashi ƙoƙari, ba wai Sardauna matasan Sokoto ɗaya ka iyakan nashi ƙoƙari, shi ma Sardauna matasan Asada shi na iyakan nashi ƙoƙari akan ci gaban al'umma da wayar da kansu da duk abin da ya shafi matasa. Za a gan shi ciki ya yi dumu-dumu kuma ya ja gaba domin samun nasarar waɗannan al'amura. Gaskiya muna murna ƙwarai da gaske akan irin wannan ƙoƙari da suke. Eh, da fatan Allah shi ƙara mai ƙarfin gwiwa da ku da magoya bayan mu, duk Allah ya ƙara mu da ƙarfin gwiwa akan waɗannan ayyuka na alkhairi. Kuma Allah ya sa su zama sanadin tsira gare mu. Kuma Allah ya ƙara ba mu haƙuri da dangana da jimriya. A zan yi amfani da wannan sha'in dama in ƙara ba mu shawara akan don Allah mu yi ƙoƙari mu zamanto masu jin tsoron Allah ga al'amuran mu, ko mina na za mu yi don Allah mu bari don Allah. Sannan mu zamanto masu wa shugabannin mu addu'a ta ci gaba, kamar yanzu irin da shi mai girma Sardauna cikin jawabinsa yawa mai girma gwamna addu'a, yawa sarkin musulmi addu'a, wanda faɗakarsuwar da an kai ta gabatar suwa a cikin watan Ramadana, a yi ta kira akan matasa da al'umma su zamanto masu wa shugabannin su addu'a. Saboda an misalta in kawa shugaban ka mugun addu'a, kamar a ce kana cikin mota na tana 180 ka ce Allah shi halaka direba, ka kai ma kana ciki tare za a halaka da kai. Amma in kai mai addu'ar shirya ya shirya zai samu nasara, ku samu nasara, ku tsira gaba ɗaya. Lalle gaskiya ko sarki musulmi ya roki alfarma ga mutane don Allah su zama to masu wa mutane addu'o'in alheri, su zama to masu wa shugabannin su addu'o'in alheri. Akar maka Allah muna tare da shi. Ayi wani malami da ya gabata ya ce in ya san addu'a guda da zai yi Allah shi karɓa, ya ce wala da shugaba ne zai wata. Saboda ya in shugaba ya gyaru, al'umma ta sun gyaru gaba ɗaya, ko ba haka ba? Yanzu samun Sardauna mutumin kirki haziki haka kuma don haka kuma don haka kuke. Ka fahimta abin ko? To gaskiya to amma in ya kasance shugaba yana da illa, to hakan su ma magoya bayan nashi sai su gurɓace abubuwa su yi ta lalacewa gaskiya. To haka Allah sai mu tuwa shugabannin mu addu'o'i da fatan alkhairi na samun nasarar su. Allah shi ƙara wa mai alfarma sarki musulmi jagora, shi aza shi ga shawara da dubara daga amfani ne ta amfani musulunci da musulmi. Mai girma gwamna shi ma Allah shi ƙara taimako ne, shi aza shi ga duk abin da zai amfani wannan al'umma ta wannan jiha tamu da ta ƙasa da sauran al'umma ta ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode ƙwarai.